Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 19 na marubuciya Bilias Fari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Minatu kuwa gabaki ɗaya yinin ranar kasa fitowa ta saboda zazzaɓi haɗe da mura mai ƙarfi da suka taso mata, sai fama atishawa take yi. Ganin haka ya sa Hajiya Binta a zuciyarta ta ba su shawarar zuwa su dubo ta ko lafiya. Yara suna makaranta, balle ta tura su su dubo ta. Wajen yan uwarta ta biya ta ce musu su taso su duba yarinyar can ko lafiya take, har yanzu bata fito ba, ga 6 na yamma yayi. Duk da Hajiya Hauwa na jin zazzaɓi, ita ma haka ta daure su ukun suka nufi ɓangaren Minatu. Sallama suka yi a bakin falon, amma shiru, ba su ji an amsa ba. Hakan yasa suka ɗan dage labulan, ganin bata cikin falon yasa suka shiga tare da sake yin sallama, suka nemi waje suka zauna. Tana jin sa amma zafin ciwo yasa ta kasa amsawa. Ta yi yunƙurin tasowa kuma jiri ya ɗebe ta, dole ta koma cikin bargon ta kwanta, hawaye na zuba akan fuskarta. Jin shirin yayi yawa yasa Hajiya Binta miƙewa ta shiga ɗakin nata. Kwance ta hango ta saman gado, ta ce, "A sha antin yara, baki da lafiya ne? Yau kwata-kwata ba mu ganki ba." Kai ta ɗaga mata, wasu hawayen na sake zubo mata dan har yanzu bata ci komai ba kuma bata yi sallolinta ba. Maza ta bakin gadon ta ɗan dafa goshinta, ta ji shi zafi sosai. Ga idanuwanta da fuskarta duk sun kumbura. Hakan yasa ta gasgata zargin da take yi. Allah ya sauke, ta faɗa tare da komawa falon ta sanar da sauran. Shigowa su ma suka yi, duk suka yi mata sannu tare da Allah ya ƙara sauƙi. Sannan suka fita. Ɓangaren Alhaji suka shiga, suka tara shi ma jikin nashi da sauƙi, don likitan da Alami na kira ya duba shi, an sa mishi drip. Sannu suka yi mishi tare da sanar da shi halin da Mina take ciki, don ita ma a tura likitan ya duba ta. Amma ga mamakin su sai suka ji bai ce komai ba, sai ma kau da kansa gefe da ya. Hakan yasa da likita zai tafi bayan ya gama duba shi, Hajiya Binta ta kira Alamin ta ce ya je da likitan ɓangaren antinsu sai a duba ta. Da sauri Alhaji ya juyo ce ma Alamin, "Maza ka je ka ajiye shi, kar ka sake ka kai shi can ɓangaren." Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Hajiya kafin Hajiya wata ce, "Alhaji, yarinya fa na jin jiki sosai, dan Allah." Bata rufe baki ba suka ji da ƙarfi ya ce, "Ku tashi ku fice ku bani wuri." A sanye suka fita suna mamakin shi. Kowace da tambayar take saka a zuciyarta, amma rashin mai amsa musu ita yasa suka kawo bakunan su, kowace ta ɓangaren ta tana ta ajibin abin. Haka kuwa ta tabbata, kirikiri Alhaji ya hana likita ya je duba Minatu. Dan a wannan karan ya ɗauki alwashin sai ya azabtar da ita bisa bakin cikin da ta kunsa mishi a cikin ran shi. Biki ake yi na ji da gani, bikin Sadiya. Na Alhaji Bello ya saki aljihunsa ana gudanar da biki yanda ya kamata don farin cikin mahaifiyarsa. Haka ma Khadija ko kaɗan bata takura kanta ba, ta shiga ana dama da ita cikin kowane program. Duk da koyon da Sadiya ke shashare ta tana wani mai da ita gefe. Komai nata ƙawayen ne a gaba kuma su ta ɗauka da muhimmanci. Amma duk da Khadija bata ji daɗin hakan ba, bai sa ta nuna mata ta damu ba. Sosai ta nuna muhimmancinta a bikin ba tare da ta kula yanda suke jefa mata miyagun maganganu a wajen bikin ba. Al'amarin bikin Sadiya wani abun sai ya baka mamaki, nan kusan program biyar ta yi, kuma kowanne sai da Alhaji Bello ya kama mata manya-manyan hall masu tsada na gani na faɗa da ke garin. Haka ga baki ɗaya kayan ɗakin da ya siya mun su biyu, ya ce a zuba Sadiya su a gidanta saboda gida ne mai kyau. Tsarin mace ɗaya amma kusan ɗakuna uku ne a ciki, sannan babban falo a tsakiya wanda ga baki ɗaya ya ɗauke set ɗin kujeru biyu. Duk wanda ya ga gidan Sadiya da kayan da Alhaji Bello ya zuba mata, dole ya ce 'yar masu kashin arziki ce. Hakan ya sa kaka ta saka wa Alhaji Bello albarka tare da mishi addu'a Allah ya kare shi a duk inda ya shiga, kuma ita ma Khadija Allah ya kawo mata miji na gari. Tun kwana 4 da suka wuce aka gudanar da bikin bridal shower, kwana 3 kuma cocktail party, kwana na biyu kuma aka gabatar da wani fatin wanda sunan shi ma ba san inda Sadiya ta kakalo shi ba. Party dai kala-kala haka aka yi ta haɗa shi. Dinner ita ce daga ƙarshe, sannan aka kai amarya wannan gidan nata. Imran kuwa tuni ya ƙara rudewa ganin tarin makudan kuɗin da aka narka wa Sadiya. Kai ka ce ita ce yarsa ɗaya da ya haifa ta cikinsa. Bai wani sha wahalar kawo kuɗin kaza da kaza ba, don cewa Sadiya ta ba ta buƙatar komai daga wajensa. Ai shi ma ya yi hidima sosai, da abin da ake buƙata uncle ɗinta zai bayar. Hakan yasa ya sake sakin jiki wajen tsara yadda za a yi domin ya ɗibi rabon shi. Hatta kusan kayan da Sadiya ta sa da Khadija gabaki ɗaya Alhaji Bello ne ya ɗinka musu. Momi ma ba barta a baya ba wajen gyara Sadiya. Duk kulawar da ya kamata uwa ta baya ita, Momi ta bata. Hakan yasa ta dan sassauta wata rashin kunya da take mata. Komai in ya taso wajen Momi take yi, ga mahaifiyarta ta zo amma ta banza da ita kamar bata santa ba. Sosai maman Sadiya ta taiwa dan uwanta da Momi godiya, tana kuka akan hidimar da suka yi wa 'yar tata. Mata Salaha da bata fiye son hayaniya ba, ko kaɗan bata da fitina. Bata ɗau al'amarin duniya da zafi ba. Shi yasa take da matuƙar daɗin zama. Duk tsiyar mutum ba zai taba cewa ga abin da ta yi mishi ba. Wannan dalilin yasa bata damu da yadda Sadiya ta nuna mata halin koyin kula ba a matsayinta na mahaifiyarta. Momi kuwa da ta mata magana akan mahaifiyarta da ko gaishe ta bata damu da ta yi ba, balle har ta nuna tana da wani muhimmanci a cikin rayuwarta. Ta ga tana neman yi mata tijara sai ta sanya mata idanuwa. An yi shagalin bukukuwa komai cikin kwanciyar hankali gwanin burgewa. Yau da misalin ƙarfe 12 dubbannin ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin auren Imran Jamil da amaryarsa Sadiya Sirajo, wanda manyan-manyan mutane suka samu halartar, kasancewa Alhaji Bello babban mutum ne da kowa ya san shi a garin saboda tarin dukiya da kuma arzikin da Allah ya mishi. Akan sadaki ₦50,000 lakadan ba a jalan ba. Ita dai Mami ta yi mamakin rashin ganin yan uwan Imran ko ɗaya a wajen bikin. Komai abokansa ne ke yi, a cewar sa su ma suna cin suna nasu shagalin bikin. Kasancewar shine aka fara aurarwa a gidansu, shi yasa ba za su samu damar zuwa nan ba, don su ma akwai nasu program ɗin da suke yi. Da yake Allah ya dode mata basira, ta ki zaunawa ce tunani akan ai duk wani program da za su shirya ya kamata a ce akwai ango da amarya a wajen, tunda shine farkon aurarwa a gidan. Sosai taron dina din ya matuƙar kayatarwa, wanda a nan ne na hango mako matar malam ita da Sadiya suna zaune gaba wajen ɗauko rahoton yadda bikin ya kasance. Daidai lokacin da taro ya kacame, na hango ɗaya daga cikin ƙawayen amarya, ita ma ɗiyar wani hamshakin mai kuɗi ce. Babbar ƙawar amarya ce, sunanta Mardiya, amma ana kiranta da Mardi Baby. A can wani ɗaki da ke bayan hall ɗin, ita da Imran sai shege a yau suke yi. Murmushi Mardiya ta yi bayan sun gama shashancin su. Imran yana zaune a gefenta kafin ta ce, ai bai gaskiya kai shegen gaske ne. Yanzu ana shagalin bikin kai maka amarya amma ko tsoro baka ji, kai kana nan wajen kana shedancin ka. Mardiya kenan, ni fa na gaya miki ba wani santa nake yi ba. Wallahi da na haɗu da ke tun farko babu abin da zan yi da ita. Dariya ta haɗu da cewa, to yanzu dai ka tashi mu je kafin a fara neman ka. Kaga taro fa yana batun watsewa. Please Mardi, ki bar ni na ɗan ƙara mana. Dalla ki share ta kawai mi zaman mu anan. Amarya tana can tana jiran ka amma kana nan kana shashanci. Dan Allah ki daina zancen ta please, kin ji? No, kawai ka bari zan turo maka Sasi baby, na fahimci ita ce daidai ka amma ni kan ba zan iya ba. Kin san fa ta damar Sadiya ce, kada ta zo ta bata mana wasan. Sannan ke ko kishi na ma ba kiya yi. Wata irin dariya shakiyanci ta kafin ta ce, kishin ka fa kace, na Allah je na wannan zancen, ni bana son ka, kawai mu yi rayuwa ne ta isa, amma tsakanina da kai babu wani so gaskiya. Akan me ma zan yi kishin ka Imran, tunda ba ni ce matarka ba? Dan Allah ka daina wannan zancen. Sashi da kake gani ita ma yar hannu ce, ba ta da wata matsala, na tabbatar za ta baka haɗin kai sosai. Shiru yana kallon ta tana gyara ɗaurin ɗan kwalin kanta. Ganin ta yi gaba abinta, shi ma ya tashi ya zura takalman shi. Tunani yake yi a cikin zuciyarsa, wato ita dai ba zai samu shawo kanta ba balle har ya ci kuɗin mahaifinta. Amma shi kenan, ko kula shi ma take yi hakan yayi. Tana ƙoƙarin fita ne ta ga ko biyo ta bai yi ba. Ta dan jiyo ta ce, ya ne, ko in turo maka ita ne? Naga har yanzu baka tashi ba. Kallon ta ya sake ya ce, kin haɗu fa baby. Ka da ji da shi can ta wuce abinta. Ina jira, ya faɗa da ƙarfi yanda za ta juye, sannan ya koma saman wata kujera one seater da ke cikin ɗakin ya kwanta. Dan dama ɗakin babu komai a ciki sai tiles ɗin da ke shimfiɗe ƙasansa da kuma kujera. Ba ɗauki wani dogon lokaci ba sai ga Sashi ɗin ta iso, ita ma tana faman kwarkwasa. Haka suka ci gaba da baɗalarsa a wajen bikin. Sadiya kuwa tun da take kalle kallon ta ina za ta hango shi amma bata gan shi ba. Hakan yasa ta saurin jawo hannun Mardiya tana tambayar ta, ina Imran? Oh, na manta, ɗazu kuna wajen rawa ke da ƙawayenki, ya ce in faɗa miki. Ya ɗan fita nan wajen wasu abokan shi da suka zo daga Abuja. Ki yi haƙuri, manta ne saboda hankali na ya ɗauko.
Kin ganki kuwa ƙawata, a gaskiya bikin nan naki ya haɗu ba ƙarya, one in town, ta faɗa don kusar mata da tunanin. Murmushi Sadiya ta tare da yin fari da idanuwa ta ce, "Dan Allah da gaske ke yi, Mardi baby?" Wallahi kuwa ina faɗa miki, ai ba zan iya kawo miki haɗaɗɗen bikin da na taɓa gani ba kamar wannan. Wallahi Alhaji Bello ya ɗaure miki da yawa. Na gode ƙawata, ai saboda ku ne bikin ya ƙayatar, ba don ku ba da ban san ta zan burge mutane ba, ta faɗa tare da rungume ta. Suna haka Imran ya dawo wajen, ko kunya babu ta ji ta riƙo hannunsa tana faɗin, "Baby, ina ka je tun da sai faman neman ka nake?" "Sorry pretty, na dan fita ne wajen ƙawaye na," ya faɗa yana kallon Mardiya da ta wani kashe mushi ido. Ko minti 20 ba yi ba da dawowarsa aka gama dinner ɗin, saboda har 12:30 ta wuce. Daga nan aka ɗauki amarya aka kai ta ɗakin ta. Bayan kowa ya watse ne, daga ita Mardiya sai Sasi Baby da wasu ƙawayenta su uku, don dama su ne manyan ƙawayen nata. Aka yi sayan baki, sannan abokan shi suka mai da wasu gida. Ita kuma Mardiya dama da motar ta zo, nan suka wuce ita da Sasi Baby. Bayan sun wuce ne Imran ya dawo ya kukulle ko'ina, sannan ya nufo ɗakin Sadiya. Kan gadon ya hau tare da yayi mayafin da ta lulluɓe fuskar ta yana faɗin, "Baby, yau fa ranar da muka daɗe muna jira ce. Me zai sa ki kama wannan kyakkyawar fuskar ta ki rufe bacin kin san yanzu ga baki ɗaya mallaki na ce ki? Dan Allah ki yayi wannan mayafin." Sadiya ce ta tayi ta cire mayafin da ke jikinta, sannan ta koma ta zauna kanta a sunkuye tana wasa da 'yan yatsunta. Murmushi yana binta da kallo daga sama har ƙasa. Jita ya jawo ta a jikinsa. Ƙarfin hali ta kalle ta ce, "Baby, sallar fa?" Na ita dai ta san idan an kawo amarya ana fara gabatar da sallah tare da mika godiya ga Allah kafin komai don neman albarka aure. Ta sha ji tun kafin ta girma haka a Islamiyya da kuma littattafan Hausa da take karantawa. Hatta fina-finan Hausa da suke wasan kwaikwayo a ciki ta ga ana nuna hakan. Amma shi sai yake neman kauce wannan al'ada wadda ta a musulunci ta san yin hakan shine daidai. Imran kuwa ko ta kanta bai ci gaba da abin da yake yi. Tura shi ta ƙara yi tana faɗin, "Haba baby, please mana. Wani ya haka pretty, ke fa mallaki na ce, kuɗi na biya kafin a bani ke. Na haka yanda duk nake so haka zan yi, kin gane? Amma baby, mu fara godewa Allah tukunna kamar yadda sunna ta tanada," ta faɗa cikin maraice murya. "Alhamdulillah," Imran ya faɗa tare da ci gaba da kallanta. Ya kuma ya mutsa fuska ya ci gaba da abin da yake. Wani irin takaici da bakin ciki ne suka taso Sadiya ganin abin da yake so ya mata, kuma take ganin abin bambara kwai. Ba kamar yadda ta saba ji ana faɗa ba. Bata sha mamaki ba sai da ta ga Imran ya koma gefe ya kwanciyarsa, saboda duk yanda ya soya abin da ya tanada ya kasa, hakan ya fuskara. Tana wannan tunani ta ji ya jawo ta kusa da shi yana faɗin, "Sorry pretty, a gajiye nake saboda kacaniyar biki. Amma bari na huta." Saurin rufe mishi baki ta tare da janye jikinta don maganar sama takaici take bata. Juya kwanciyarta ta yi ta bashi baya kamar za ta yi kuka. Domin kuwa ba za ta nuna mishi hakan ba saboda kunya irin ta mace da aka santa da ita. Dole ne ta yi haƙuri kar ta ba da kanta. Ya yi tunanin ko ita yi iska ce, ta yi tsammanin zai biyo ta ne. Tunda share shi sai ta juya mishi baya, amma ina, sai ta ga baki ɗaya ma shi baccinsa yake yi ko a jikin shi. Munsharinsa ma yake saki abinsa ko a jikin shi. Hannu ta sa ta goge hawayen da suka zubo mata daga kwanciyar da take, tana jin kamar wani abu na tsikarinta da kuma fusgarta. Haka da bakin ciki ita ma bacci ya ɗauke ta. Duk abubuwan da ke faruwa akan fasa auren Khadija da Barista Kamal babu abin da Sajida ta sani sai ana saura kwana 3 ɗaurin aure da ta ga Barista Kamal na harhaɗa wasu takardun da kuma kayansa a wata jaka. Da sauri ta karaso wajensa tana faɗin, "Abban Kairat, yana kamar kana da kaya, tafiya za ka yi ne?" "I, tafiya dai zabi," ya faɗa yana ci gaba da harhaɗa wasu takardun. "Ban gane ba Abban Kairat, tafiya kuma ana zancen fara shagalin aurenka?" Iya amsa mata a taƙaice yana ƙoƙarin zuge zip ɗin jakar. "Please, ban fahimce ka ba gaskiya, kai mun bayani yadda zan iya fahimta. A ina ka taba ganin haka a ce ana bikin auren mutum baya gari daga shi har iyalansa? Ko kana so a zage ni akan kishi ya sa na bar gari?" Ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Matsowa ya kusa da ita tare da dafa kafaɗin ta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai zage ki matata, na fasa aure ne ga baki ɗaya." Razana ta saurin tura hannunsa daga saman kafaɗarta tana kallon cikin idanuwansa dan gasgata abin da yake faɗa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abban Kairat, me kake faɗa haka? Anya kuwa a hayyacinka kake?"
Sosai matata, a hayyaci na nake faɗa miki wannan magana, na janye zancen aure na da zan yi tun kwana 3 da suka wuce, ya faɗa idanuwansa cike da kwalla. Saboda me barista? Ban san ka da cutar da zuciyar da ke kyautata maka ba, ban san ka da yaudara ba ko rashin tausayi. Dan me za ka yi wa yarinyar mutane haka? Saboda me za ka taɓa zuciyarta bayan ta aminta da kai? A gaskiya ka aikata kuskure babba wanda bai kamata a ce an kira ka da cikakken masoyi ba. Ta faɗa cike da jin tausayin halin da Khadija za ta shiga ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.